Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na lafiya. Ina so na yi amfani da wannan damar ne ma na yi tsokaci, in tofa albarkacin bakina akan abin da ke ta kai komowa da kuma halin da yaran Arewa suka saka mu ciki. Domin yaran nan yaranmu ne, babu yanda muka iya da su. Domin yaranmu ne, ƙannenmu ne. Dole mu nuna damuwanmu, mu nuna wato cewa abin ya taɓe mu. A farkon fari zan ƙalubalanci mutanen Arewa gaba ɗaya da cewa malamanmu, wato maluman addini masu tsoron Allah, sun yi tsokaci kuma sun ja mana kunne, sun gaya mana cewa kan mu fito zanga-zangan nan, kada mu yi zanga-zanga. Wato ya kamata mu gane, ni idan zan yi iskanci, billahi lazi in na ga cewa Allah da manzo, Allah da manzo sun yi ca a kai, wallahi ja da baya nake yi, ja da baya nake yi. To in za ka yi daidai ka yi domin Allah, in kuma za ka bari ka yi, ko me za ka yi ka yi domin Allah. Domin billahi lazi in Allah ya ce kaza akwai nasara a ciki, akwai nasara, za ka samar da akwai nasara a ciki. Wayannan yaran da kuke gani, tabbas saƙonnin malamai ya je gare su. To ni ban nuna, ni da farko ni na yi farin ciki ma da aka dafe su, da aka kama su. Domin ya zamanto izina, ya zamanto jan kunne da kuma jan hankali ga masu hankali. Na biyu kuma a gaskiya laifin da suka yi gaskiya bai kamata ba, bai kamata ba. Wannan ana kiranshi treason a Turanci, a Hausance muna iya kiranshi kana so ka jawo rikici ko kuma kana ma ƙasa munafunci ko kana ma ƙasa wato zagon ƙasa da sauransu. Abu na biyu shine a gaskiya ya kamata gwamnati ta duba in dai har za a iya zuwa ta yanar gizo daga ganin hotunansu a yanar gizo za a iya tsamo su a dafe su. To lallai kam gwamnati an nuna mana cewa gwamnati tana da daman ta daƙile matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya musamman. Eh, an nuna mana haka. Za ta iya tabbas, sai dai kuma wani son zuciya ko wani son ra'ayi ko siyasa dai a ciki. Na biyu ke. Na uku kuma gaskiyar magana, belin da aka ɗaura ma wayannan yaran, ƙananun yaran, belin da aka ɗaura musu ya wuce gona da iri. Ya wuce gona. Ta ya za a ce mutum ɗaya miliyan 10? Wannan akwai interest daban. To muna kira ga shugaban ƙasa ya duba akan wannan lamarin, ya saki wayannan yaran su koma gida, su koma makaranta, su koma makaranta. Domin na uku, idan da yaran nan suna da ilimi yanda ya kamata, to a gaskiyar magana bai kamata su zo su yi wannan hargitsin nan ba. Proper orientation, babu proper orientation a arewacin Najeriya. Babu proper orientation. We need to empower our Islamic clerics. We need to empower them. Ya kamata a ƙarfafa su. Eh, babu proper orientation. Jahilci yana mana katutu. Malamai sun gaya mana. Malamai sun yi ƙoƙari. Sun gaya mana. So ni gaskiya ban ga laifin wayannan yaran, duk su suka ja ma kansu. Amma kamar yadda na ce a fari, wayannan ƙannenmu ne kuma yaranmu ne, dole mu nuna damuwa. Eh, mai zamanto izina ga duk wani ɗan iska da yake so ya je iskanci. Idan malamai, idan addini ya ce ka bar kaza, ka bar kaza, ka yi ƙoƙari ka bari. Eh, ka yi ƙoƙari ka bari. Dole mu nuna, muna kira ga gwamnati da kuma wato shugaban ƙasa da karan kanshi ya duba akan wannan lamarin. A yi ƙoƙari a yi rangwame, temper mercy, justice with mercy. A yi rangwame, gaskiyar magana. Eh, ya kamata ku gane duk wani wai ya zo yana nuna zafin kai wai zai fito zanga-zanga da sauransu, to ga nan. Ni abin da ma ya fi ban zafi ma, ina waɗanda suke ta hura wutan zanga-zanga, ina suke a yau? Ba su ba ne ke faɗa cewa kada a yi. Mu da muka ce kada a fito a yi zanga-zanga yanzu muke magana. Ba ga wani ɗan iska ya fito ya yi magana cewa a sako yaran ba. Gaskiya matasa ku yi hankali da kanku, ku yi hankali. Allah ya mana jagora. In sha Allah, ni ne naku Right Comrade Hanafi Sa'idu. Gaskiya mu hankaltu, mu hankaltu. Idan malamai, idan muka ga Allah ya ce a bari, domin Allah yana tare da masu rauni fa, yana tare da masu rauni. Ba haka ake faɗa da gwamnati ba. In ji to wayannan ba ku ka zaɓe su ba. Kun je kun ansa taliya 500, 1,000. Wa yau ku ne za ku zo ku ce wai abun nan? Gaskiya mu yi hankali. Assalamu alaikum.